Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta ceto wata yarinyar da aka kulle har tsawon wata 8. 'Yan sanda sun ceto yarinya mai shekara 12 da aka kulle a keji a karamar hukumar Sokoto ta Arewa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Sanusi Abubakar ya ce a ranar Alhamis suka ceto yarinya, an kuma kama waɗanda suka kulle ta a gida. Bayanai sun ce masu riƙon yarinyar ne suka kulle ta a ɗaki saboda rashin lafiyar da take fama da ita. ASP Abubakar ya ce an kulle yarinyar ne a keji ba tare da an bata abinci ba na tsawon wata 8. A lokacin da mutanenmu suka balle keji, yarinyar ta kasa tafiya saboda ta galabaita. Tana cikin mawuyacin hali a cikin kejin take fisari da kashi. Ya ce yanzu sun ɗauke ta zuwa babban asibiti domin kula da lafiyarta. Ya kuma ce 'yan sanda za su ci gaba da gudanar da bincike tare da gabatar da waɗanda ake zargi. Ga hotunan kamar haka. Danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.